Madrasatul Tarbiyyatul Islam da ke Dutsin-Ma ta shirya walima akan wasu ɗalibai da suka sauke Alkur'ani mai girma, wanda aka shirya aka kuma gudanar a ranar Lahadi 13 ga watan 8 shekara ta 2023 a harabar makarantar da ke garin Dutsin-Ma da ke cikin ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. Da yake gabatar da jawabinsa yayin gudanar da walimar, wanda ya asasa makarantar kuma daraktan makarantar, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, Honorable Muhammad Abubakar Kamis, ya ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika wannan rana ce da nake cike da farin ciki, kuma rana ce da nake cike da annashuwa. Ba don komi ba, Mr. Speaker, a shekara ta 2011, bayan na dawo karatu daga ƙasar Sudan, sai na zo da wani tsari wanda ya shafi hadda da tarbiyya ta addinin Musulunci. Babban islamiyya ta wadda ta haifar da wannan, sai na ga saboda yawan ɗalibai tsarin ba zai yi ba. Sai na zo wannan makaranta, kamar da kuka ji a gidan rediyo, tun a wajen 1992 zuwa 93 akwai Malam Isa Umar, gashi a zaune a nan, da Alhaji Datti da wasu daga cikin iyayenmu suka assasa mana karatu a cikin wannan asibitin da kuke gani. Lokacin ba mu wuce mu 13 muna yan yara, muna yi muna yi, abin ya bunƙasa. Daidai inda ke tsince yake da waɗansu azuzuwa ne na ƙasa guda biyu, aka maida mu a nan muna karatu. Daga nan sai aka koma cikin Yandaka Primary School, amma da yake ana karatun da daddare ne, sai Allah ya sa makarantar ba ta yi tsawon lokaci ba, sai ta dakata cikin shekara 2. A wannan lokacin aka samu wani shugaban karamar hukuma da ake ce mashi Alhaji Bello Isiyaku Gadi, ya ba da wannan filin mallakin dukkan wannan makaranta. To amma tun daga wancan lokacin har zuwa shekara ta 2011, Allah ya ba da iko na dawo. Lokacin da na shigo nan wurin, ciyawa da 14, ciyawa tarihi kan kowa. Nan wani katon kewaye ne, kowa ya san akwai shi wanda ke Dutsin-Ma. Haka muka cire kaya, ni da 'yan Hisba, muka ruguje wurin nan kaf, muka sanya ɗaliban nan. To abin da yasa na ce ina farin ciki, manufar da muka assasa makarantar yau ga ta na ganta in reality. Na assasa wannan makarantar ba don komi ba, don a samu mahaddata Alkur'ani a Dutsin-Ma. An tabbatar mani yaran nan guda biyu sun yi hadda. Muna da yara guda uku wanda suka yi hadda izu 40, sauran suna da 30. Wani abin ban mamaki, wannan ɗan yaron da ake ce Ra'is, wanda ya hadda Alƙur'ani, lokacin da mahaifin shi ya kawo shi makarantar nan, wallahi bai kai tsawon teburin nan ba, yana ɗan micici. Yau gashi Allah ya bashi nasara ya haddace Alƙur'ani mai girma. Ya Allah, yadda ka sanyo albarka a wannan makaranta, ya Allah, muna addu'a ka ƙara albarka a cikinta. Daga ƙarshe zan yi amfani da wannan dama in miƙa godiya ta musamman a waɗansu muhimman mutane guda biyu, wato shine mahaifina da mahaifiyata, wanda su ne suka yi tarbiyyata tun daga yarinta har zuwa yaro, har zuwa girma, har na samu kaina a matsayin da na samu kaina. Ina fatan Allah ya sa in gama da ku duniya lafiya. Kuma ina godiya a bisa tarbiyyar da kuka yi mani da kuma addu'o'in da kuke yi a rayuwata. Ina ƙara mika saƙon godiya da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, domin malami na ne shi, kuma shi ne wanda ya bani hadda Alƙur'ani. Ina tuna muna yara, wannan teburin in mun zo ba da hadda, shi malamin nawa ga ya can, sai ya sa ka cire rigar ka, sai ka kwanta sama, sai ya ɗaure ka ta a haka za ka ba da hadda. Da kai ba daidai ba, zai zane ka jiki ba riga. Allah shiga wata wala, Allah saka maka da alkai. Ina kuma godiya ta musamman ga dukkan sauran malamai da suka bada gudunmuwa, da kuma in particular malaman wannan makarantai da suka yi tarbiyyar waɗannan yaran, da kuma iyayensu da suka jajirce suka ba su haɗin kai suka kai ga wannan matsayi. Muna fatan Allah ya mu kowa sa.
Daga ƙarshe ya gode ma babban bako a wurin taron walimar, kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina, Right Honorable Nasir Yahaya Daura, da wasu daga cikin abokan aikinsa 'yan majalisa.
Daga ƙarshe, a madadin malaman wannan makarantar da daraktocinta da kuma ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Dutsin-Ma baki ɗaya, muna miƙa saƙon godiyar ga mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina da 'yan majalisarsa Wanda suka samu zuwa da wanda ba samu zuwa ba, a bisa wannan karamci da suka yi mana. Lallai kakakin majalisa, ba mu taɓa ganin wannan ba a Dutsin-Ma ko da an yi a wani gari. Yau a ce namba ta uku a jiha ya zo inda ake karanta Alkur'ani mai girma, kai, wannan abu ya yi daɗi. Kuma na ji daɗi yadda malaman makarantar da suka karrama su ba da kyauta ta Alkur'ani mai girma. Da wannan nake addu'a, yadda kowa ya zo wannan wurin lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidan shi lafiya. Ina addu'ar yadda muka tattara wannan wurin a haka, ya Allah, idan gobe kiyama ta zo, ya Allah, ka sanya mu a cikin Aljannatul Firdaus. Ya Allah, ina roƙonka, in dama ta samu, ya Allah, ka sa a can ni ke gaba, sifika na biya.
A nashi jawabin, kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, Right Honorable Nasir Yahaya Daura, ya nuna jin daɗinsa akan yadda ya halarci wannan taro mai albarka na sabka Alkur'ani mai girma.
Makaranta irin wannan wadda ake yin karatu da littafi wanda komi daraja a duniya, littafin Alkur'ani mai girma, wanda muka shaida da idanmu, muka zo muka ga ɗiyanmu, ƙannanmu, ‘ya'yanmu, Allah ya ba su iko na sabka Alkur'ani da haddace Alkur'ani, musamman yara biyu waɗanda na ga an sa su gaba, ana musu tambayoyi, ana karanta musu ayoyi na Alkur'ani, ana tabbatar da cewa har da su ta cancanta kuma mai kwari ce. Wannan yaro ya fidda mu kunya. Tun ina zaune ina tunanin ka a je a ta ja mishi, sai na ga wannan yaron ya kure duk wani wanda zai ja mai, illa iyaka dai yana da kwarin har da kuma dole aka haƙura aka bar mishi. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma wannan abu ya ƙara min jin daɗi a matsayina wanda nake son in ga irin wannan al'amarin yana cin gaba a jihar Katsina. Allah ya saka muku da alkhairi, musamman malamai shugabannin wannan makaranta waɗanda suka asasa, suka mai da hankali wurin ganin sun tarbiyyantar da waɗannan yara, domin tarbiyya tana tasowa farko daga gida, amma malamai suke jan layi su idata, su mata gyara. Saboda haka waɗannan yara kun nuna mana iyayenku sun ba ku kyakkyawar tarbiyya daga gida, malamai kuma sun idasa sun ba ku ilimi, kun samu ilimi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan karatu da kuka yi ya amfani al'umman musulmi baki ɗaya a duk inda kuke, kuma Allah ya ba ku ikon yin daidai akan abin da ya shafi gaskiya da riƙon amana da bin addini ga baki ɗaya. A wannan kenan. Malamai waɗanda suka karantar da yara, Allah ya saka muku, domin kuɗin da ake biya na sati ko na wata baya iya biyan ku. Allah ne kaɗai zai saka muku, sadakatar jariya ce, Allah ne zai biya ku, shi zai sa ku aljanna, musamman matasan malamai da iyayenmu da na gani a nan wuri dattawa, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina godiya ta musamman ga babban malaminmu da ya yi mana nasiha, wanda ya ce mu mai da hankali wurin ganin mun taimaki addini, mun gina addini, mun gina makarantu, mun tabbatar da cewar mun inganta su. Ina so in tabbatarwa da malam, wa'annan 'yan majalisun da ka gani na dokoki na jihar Katsina, idan ka kewaya jihar Katsina, ƙananan hukumominsu, wato ba ma yanzu ba, tun baya babu wanda bai gina masallatai ba, babu wanda bai gina islamiyoyi ba. Ina tabbatar maka da haka. Akwai waɗanda suke riƙe da ƙungiyoyi ma na marayu waɗanda suke tallafa suna yi. Alhamdulillahi, ba zan zuga 'yan majalisu na ba ko abokan aiki na ba, amma ina tabbatar muku da cewar 'yan majalisar dokoki na jihar Katsina, wurin ganin an tabbatar da an ciyar addini gaba, tsakani da Allah a gaba suke. Duk abin da aka kawo majalisa wanda za a taimaka, to 'yan majalisa ba sa ɗaukar lokaci ko kaɗan, nan take ake yin shi, musamman abin da ya shafi addini. Ina so in tabbatar maka, ni nan a ƙaramin hukumata na gina makarantu na islamiyya akalla sun kai guda tara, har da makarantar kurame a yanzu haka suna nan ana karatun tahfiz a cikin su gaba ɗaya. Wannan kuma ba komi ne ba saboda irin yanayin yadda muke ganin al'umma suna nuna mana ƙauna da soyayya, kuma sun tabbatar da cewa mu ne a cikin su, kuma muna iya ƙoƙarin mu sauke nauyin da Allah ya dora mana. Muna godiya da nasiha da kamana akan yadda muka yi zabi ƙoƙari ga mun ƙara, mun linka, mun kuma ci gaba da yi akan kowane lokaci akan irin wannan tsari. Allah ya saka maka da alkhairi, malam. Daga ƙarshe zan yi magana akan abokin aiki na, malam kwamanda kuma na 'yan Hisba. Mu a can dan majalisa ne, amma yana wakiltar malamai a majalisa, kuma yana wakiltar 'yan Hisba a majalisa. Sa'annan kuma wani abin da zai taso za a ba mu shawara wanda aka ce wanda ya shafi a taimaka ma addini, to malam bai iya daurewa, ya Shiga fita, shiga fita, sun zo ba kira su aje a yi wannan abin a taimaka wannan gari kaza malaman nan. To malam aiki shi nan wurin ganin an taimaka wa addini, kuma nan jajirtacce ne. Mutanen ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, ku gode ma Allah ba ku wakili wanda yake son ku kuma yake kishin ku, wanda ya tabbatar da cewa duk wani abin da ya shafi ƙaramar hukumar Dutsin-Ma a gaba yake wurin ganin ya yi iya ƙarfin shi.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙungiyar Izala reshen karamar hukumar Dutsin-Ma, Malam Muhammad Alhassan, ya yi ma mahalarta taron maraba tare da addu'a Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Kawo rayuwar mu zuwa wannan rana, ya tara mu a farfajiyar wannan makaranta ta Islamiyya mai albarka domin kai 'yan uwanmu farin ciki, ‘ya'yanmu da jikokinmu da kanne da yayi, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita da sa. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wannan karatu nasu albarka, kuma Allah ya sa ya zama sanadiyyar ci gaban addinin Musulunci. Allah ya sa ya zama jigon su na shiga aljanna.
Daga ƙarshe, shugaban ƙungiyar majalisar malamai na ƙaramar hukumar Dutsin-Ma ya gabatar da nasihohi ga mahalarta taron.
Don ya zama tunatarwa, domin Allah na ce fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar domin tunatarwa tana amfani ga mu'minai. Malaman Islamiyya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi kalma a cikin isar da saƙon Allah da yake yi, wadda ko yake nufi kai tsaye. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayyanku shine wanda ya koyi karatun Alqur'ani, ya koyi Qur'ani kuma yake koyar da shi. Kan wannan doron hadisin, malaman Islamiyya, Allah ya girmama ku da ya turo annabin rahama, kuma ya ba annabin rahama dama ya faɗi duk abin da ya faɗi daga Allah ne. Allah ya ce: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wannan magana ta nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗi daga gurin Allah yake, Allah ya amince mashi. Kuma shine ya ce: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ku riƙa tsayawa ku yi nazarin wannan hadisin, ku yi aiki da shi, domin sahun gaba kuke. Allah shi saka maku da alkhairi, ya baku haƙurin jajircewa. Sannan ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu Malam Abubakar Hamis, ɗan majalisar muna ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, wanda ɗan majalisar mu ne kuma ni ɗan majalisa ta ne, domin Malam Muhammad a cikin majalisa ta mai wa'azi ne kuma na'ibin liman ne, kuma har yanzu bai sauka ba. Saboda haka da ya tafi majalisa sai abin ya ƙara mashi ƙarfi, sai ga shi mun ga abin da ba mu saba gani ba. Mai girma kakakin majalisa, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Wannan abin mun ji daɗin shi ƙwarai da gaske, domin yana nuna mamu cewa yanzu muna da wakilci a majalisa. Domin ni dai ina ƙoƙarin ban san in ɓoye abin da ya bani sha'awa. Tsakani da Allah, da sunan makarantar Islamiyya, ba science secondary school ba, ba wata community secondary school ba, na anshi baƙuncin shugabanni na jiha har da gwamna, amma ba a Islamiyya ba. Wannan shine gaskiyar magana, domin na sani cewa lokacin da ina principal na anshi baƙuncin gwamnan jihar Katsina a wannan lokacin shema. Amma dai a makarantar Islamiyya, tsakani da Allah, wannan shine karo na farko da na anshi baƙuncin wani babba daga cikin gwamnati mai kama da kakakin majalisa.
Ɗaliban da suka haddace Alkur'ani mai girma sun gabatar da karatun Alkur'ani mai girma.
ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد.
نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا، ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين.
A inda daga ƙarshe aka ba da takardar shaidar karatu ga ɗaliban tare da ba da kyautar Alkur'ani mai girma ga kakakin Majalisar Dokokin Jihar Katsina. Taron ya samu halartar mataimakin kakakin Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, Honorable Jalal Haruna Rinka. 'Yan majalisa da suka halarci taron sun haɗa da Honorable Lawal H. Yaro Awe, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Musa, sai Honorable Ibrahim Danjuma mai wakiltar Sabuwa, sai Honorable Mustapha Ruma mai wakiltar ƙaramar hukumar Batsari, sai Honorable Sha'ibu Zayyana Buja mai wakiltar Mani, Honorable Sama'ila Bawa mai wakiltar Faskari, Honorable Aminu A. Garba mai wakiltar Ɗan Musa, Honorable Yahaya Nuhu Mahuta mai wakiltar Ɗandume. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media.